Ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso sun gurfanar da ƙasar Ukraine a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, babbar kotun da ke ladabtar da ƙasashe a bisa laifuka da suka yi ma wasu ƙasashe. Ƙasashen AES guda uku sun gurfanar da ƙasar Ukraine a bisa wani yunƙuri na zarginta da taimaka ma 'yan ta'adda a yankin Sahel domin kururuta wutar ta'addanci a cikin yankin na ƙasashen AES. Ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun gudanar da wani taro na musamman a kwanakin da suka gabata, inda suka yanke shawara akan gurfanar da ƙasar Ukraine a gaban babbar kotun duniya, kotun da take ladabtar da duk wasu ƙasashe da suka yi ma wasu ƙasashe laifi ko kuma kutse akan harkokin da bai shahe su ba. Tun a kwanakin da suka gabata, ƙasashen na AES sun yanke duk wata alaƙa ta diplomasiya da take tsakaninsu da ƙasar ta Ukraine, bisa zarginta da cin amana da kuma kutse da taimaka ma 'yan ta'addan yankin Sahel, wato Abzinawa masu iƙirarin jihadi wanda ake ma laƙabi da suna Azawad, wanda a jiya ne aka fitar da wannan sanarwar kamar yadda kuke gani. Ƙasashen guda uku sun yi amanna akan cewa wannan laifi da ƙasar Ukraine ta yi laifi ne, babban laifi a bisa laifuffuka na ƙasa da ƙasa, kuma laifi ne wanda za a iya hukunta ta akan wannan aiki da ta yi. Haka zalika kuma ƙasashen guda uku suna fatan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba mata wani takunkumi ko kuma ta hukunta ta ta hanyar tara, ko kuma a hukunta ta ta wasu ɓangarori da dama wanda zai sanya ƙasar ta yi nadama da dana sanin abin da ta yi. Duk da kasancewar ƙasar ta musanta abin da ake zarginta na taimaka ma 'yan ta'adda, inda ta ce a gudanar da hujja ko kuma ƙwararrun dalilai da suka sanya ake zarginta da wannan mummunan laifi da ta'asa. Tuni dai ƙasashen na AES suka ce ba shakka suna da hujjoji, wanda kuma lokacin da ake gudanar da shari'ar za su gabatar da hujjojinsu da kuma dalilan da sai sanya suka gurfanar da ita a gaban kotun Majalisar Ɗinkin Duniya. A halin yanzu dai ƙasar ta Ukraine mutuncinta ya zube a sauran ƙasashen Afirka, musamman ma a wasu ƙasashen wanda ba su daga cikin mambobi na ƙasashen AES. Tuni ƙimar ƙasar ta zube, haka zalika ta fuskanci matuƙar koma baya a fannoni da dama wanda take yaƙi da ƙoƙarin inganta alaƙarta da sauran wasu ƙasashe na Afirka da ƙasar take ƙoƙarin yi, wanda ta fitar da sanarwa a kwanakin da suka gabata akan cewa tana ƙoƙarin gyara alaƙarta da take tsakaninta da ƙasashen Afirka. Biyo bayan yadda ta ga takwararta ƙasar Ukraine, wato abokiyar yadda ta ga ƙasar Rasha abokiyar adawarta tana shige da fice kamar yadda suke so a cikin ƙasashen na Afirka. Ita kuma ƙasar ba ta da wata takamammiyar ƙawa a cikin ƙasashen na AES, hakan ya sanya ta yi kutse ta shigo cikin wannan ƙasashen na AES domin tayar da tarzoma a inda ƙasar Rasha take da matsuguni a cikin ƙasashen na Afirka. Haka zalika ƙasar ta Rasha ita kanta ta ce wannan babban abu ne wanda ba za ta haƙura da shi ba, domin da taimakon su ne suke biyo baya suna laɓe-laɓe suna kai ma dakarun ta hari a cikin ƙasashen da ba ƙasar Rasha ba, cikin ƙasar Rasha ba. Tuni dai wannan abu shugaba Vladimir Putin ya yi magana a kai a kwanakin da suka gabata, inda ya ce ba shakka za su biya wannan aiki da suka yi. Wato kam za su girbi abin da suka shuka na kisan dakarun shi da suka yi a cikin ƙasar Mali lokacin da ake gudanar da wannan rikici tsakanin gwamnatin ƙasar Mali a ƙarƙashin jagorancin Kanal Assimi Goita da kuma dakarorin ƙasashen dakarorin Azawad wanda aka yi shi a kwanakin da suka gabata, duk da cewa a halin yanzu ma ba a zo ƙarshen rikicin ba. A jiya ne dai wasu ƙasashen guda uku suka fitar da cikakkiyar sanarwar akan cewa suna roƙo ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta hukunta ta akan wannan laifi da ta yi, sai dai a halin yanzu ba a sanya ranar da za a saurari ƙaran ba. Kamar yadda dai aka fitar a hukumance, tuni ƙasashen sun shigar da ƙaran, kuma za a saurari martani daga Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da za ta gudanar da shari'ar, da kuma wasu irin matakai za a ɗauka a lokacin da aka yi shari'ar a cikin kotun da take sauraron wannan ƙara a wannan ɓangaren. Duk da musanta batun da ƙasar ta Ukraine ta yi, hakan bai hana 'yan tawayen Azawad ɗaɗɗaga tutar ƙasar ba lokacin da suke gudanar da wani sintiri a wasu ƙauyuka wanda suke ƙarƙashin ikonsu. Hakan ya ƙara ƙarfafa, hakan ya ƙara yin nuni da cewa ba shakka wannan 'yan tawaye suna samun matuƙar taimako daga wannan ɓangare na ƙasar ta Ukraine. Inda ba shakka ita ce ta taimako, kuma haka zalika an kama wasu manya-manyan abubuwa wanda suke nuni da cewa tabbas ita ce ta gudanar da, ita ce ta tallafa ma 'yan tawayen wannan. Domin 'yan tawayen ba su da ƙarfin da za su iya mallaka wasu makamai bare har su ja da ƙasashe da sojojin ƙasa da ƙasa. Hakan ya sanya ƙasashen na AES suka ce ba shakka ba za su zira ido su gani wannan abu yana yi ba, yana ci gaba da faruwa ba. Domin babu dalilin da zai sanya wata ƙasa ta zo ta cikin ƙasashen su tana yi musu karan tsaye, tana abin da ta ga dama a lokacin da ake gudanar da wasu muhimman abubuwa. Za mu zo muku da cikakken bayani da martanin Majalisar Ɗinkin Duniya da za ta yi akan wannan ƙarar da aka shigar, da kuma lokacin da aka sanya za a saurari ƙarin insha Allahu a cikin tashar mu ta Zandar TV Bentcat.
Idan har labarin da muka gabatar a wannan tashar ya burge ka, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora a kowane lokaci. Sai kuma labarinmu na biyu.
Ministocin ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar na yin wani taro kan batun ɗaukar nauyin tubabbin 'yan ta'adda da ma 'yan tawaye da kuma tsofaffin sojoji a ƙasashen biyu. Manufar taron dai shine musayar bayanai kan yadda ƙasashen ke tafiyar da wannan aiki, yadda zai taimaka ga shawo kan matsalolin tsaro da na zamantakewa. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Makasudin taron ministocin ƙasashen biyu na Nijar da Mali dai shine baiwa ƙasar ta Mali damar ɗaukar darasi daga Nijar kan yadda Nijar ɗin take tafiyar da aikin kula da ɗaukar nauyin tubabbin 'yan ta'adda da 'yan tawaye da suka aje makamai da kuma ba su damar gina sabuwar rayuwa a cikin al'umma. A jawabinsa na buɗe taro, ministan cikin gida na ƙasar Nijar, Janar Muhammadu Tumba, ya bayyana irin gogewar da ya ce Nijar ta yi a wannan fanni, yana mai cewa.
Le Niger a organisé au cours de l'année 2000
Ya ce shekara ta 2000 Nijar ta shirya bikin kawo ƙarshen tawayen Abzinawa tare da ƙaddamar da wani shiri na ba su damar gina sabuwar rayuwa a cikin al'umma. A shekara ta 2015 kuma Nijar ta fito da wani shiri na neman shawo kan rikicin ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Tsarin da ya ba da damar yin kira ga 'yan Nijar waɗanda a bisa jahilci suka shiga ƙungiyar Boko Haram, inda da dama suka karɓa kiran. Aka koya musu aikin hannu da sana'o'i waɗanda suka taimaka ga sake gina musu sabon rayuwa a cikin al'umma.
Et réintégration socio-économique.
Daga nashi ɓangare, ministan shari'a na ƙasar Mali kana jagoran tawagar ƙasar Mali a wannan taro na birnin Yamai, Mamadu Kasuge, ya bayyana mahimmancin wannan taro ga ƙasarsa, yana mai cewa.
Nous sommes venus nous inspirer de la riche
Ya ce mun zo ne a wannan taro domin mu koyi darasi daga Nijar a fannin canza tunani da aƙida ga tubabbin 'yan ta'adda da 'yan tawaye. Lalle matakan soja da ƙasashenmu suka ɗauka sun ba mu damar samun nasarori a yaƙi da ta'addanci. To amma waɗannan matakai su kaɗai ba su magance matsalar ba. Muna ganin akwai buƙatar yanzu mu tunkari tun daga tushe matsalolin da ke haddasa waɗannan rigingimu waɗanda ke ruguza ƙasashen.
Stabilisateur et destructeur.
Wannan taro na birnin Yamai na zuwa ne a daidai lokacin da a share ɗaya ƙasashen Nijar da gwamnatin Bengazin ƙasar Libya suka ci mai yarjejeniyar musayar bayanan sirri da kuma aiki tare wajen yaƙi da masu aikata muggan ayyuka na ƙasa da ƙasa kamar na fataucin ƙwaya da makamai da kuma musamman ɗan adam. Kuma Farfesa Sani Rufa'i, wani masanin harkokin tsaro a Nijar, ya bayyana fa'idar da ke tattare da wannan tsari ga jamhuriyar Nijar.
Nijar babban ribar da za ta ci akan irin wannan yarjejeniya ta musayar sirri shine na ta yi rigakafin yiwuwar barkewar wasu ƙungiyoyin tawaye a arewacin ƙasar, amma musamman ta tankari ƙungiyoyin tawaye akalla guda uku da suka hoto na Tubawa. Tana buƙatar agajin gwamnatin Libya ta Khalifa Haftar, duk da yake akwai hatsarin kuma wancan ɓangaren na gwamnatin Libya wanda yake da headquarter a Tripoli, shi kuma ya ga kamar wannan yarjejeniya ba za ta mishi kyau ba.